Innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'an lasta minhum fi shay'in. Allah ya ce waɗanda suka farraka addininsu, suka karkasa addininsu, suka fasa addininsu, Allah ce baka tare da su ta kowace fiska. Yana daga cikin mafi munin cin amanan addini shine raba kan mutane a cikin addini. Yana daga cikin abin da Allah ya yi togaciya ma'annabawa da manzanni an aqimu dina wala tatafarraqu fihi. Fasa al'umma, raba kan al'umma a cikin addini babban laifi ne a wajen Allah. Kabura alal mushrikina mata da uhum ilaihi. Sannan ya saba ma yadda da yawa cikin mutane suke kallon raba kan mutane a cikin addini shine dawo da mutane kan gaskiya ko kan tauhidi. Ana haɗuwa ne akan gaskiya, ana haɗuwa ne akan la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah alaihi salatu wassalam. Duk wanda ya balle daga wannan tsarin to ya raba kan mutane. Wadda ya nemi a dawo kan wannan turban, wannan asalin, to shi yake haɗa kan mutane. Jama'a mun fahimta? Ba jama'a suna haɗe waje ɗaya a yi wata fatawa ko a yi wani kira wadda ya saba ma abin da mutanen suke kai, wannan ba shi ake cewa raba kan mutane ba. Har sai in mutanen suna kan Alkur'ani da sunna ne, suna kan la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, to fitar da wani abu da zai tada mutane akan wannan ko ya juyar da su gabarin wannan shine raba kan mutane a addini. Jama'a muna fahimta? Amma idan aka samu mutane akan wata tafiya ba ta tauhidi ba, ba tafiya akan sunna ba, kiransu zuwa ga tauhidi ko sunna ba a cewa raba kan mutane. Jama'a mun fahimta? Asali shine yarda ba abin bauta da gaskiya sai Allah, kaɗaita Allah da bauta cikin hakkokinsa. Daga lokacin da wani ya zo da wata aƙida ko wata tafiya da take karɓan wani hakki na Allah a ba ma wani Allah, to wannan shi ya zo da raba kan al'umma. Domin asalin addinin an gina shi ne akan a kaɗaita Allah da bauta, a bauta ma Allah shi kaɗai ba abokin tarayya. Jama'a mun fahimta? Wadda ya juyar da wani abu na bautan Allah zuwa ga wani Allah, to wannan ya raba kan al'umma. Jama'a mun fahimta? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ake kaɗaitawa da biyayya, shine ake bin sa ido rufe. Jama'a mun fahimta? Wadda ya juyar da irin wannan biyayyar ma wani manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, to ya zo da abin da zai raba kan al'umma. Jama'a mun fahimta? To idan an ce a dawo a bi manzon Allah, wannan ba raba kan al'umma ba ne. In an ce a kaɗaita Allah da bauta, wannan ba raba kan al'umma ba ne. Jama'a mun fahimta? Kamar ƙasa ce, ƙasar tana da dokokinta, tana da tutanta, tana da komai da yake ɓance ta. Wani ɓangare a cikin ƙasan sai suka fidda sabuwar tutarsu da duk tsare-tsarensu. To cewa ai ƙasarsu ɗaya ba zai sa a bar wannan da suka ɓallan a matsayin 'yan ƙasa ɗaya ba, har sai sun ajiye tutansu sun ɗauki tutar ƙasan. Jama'a mun fahimta? Wannan babi ne na misali. To Allah ake kaɗaitawa da bauta shi kaɗai. Duk wanda ya riƙi wani abin bauta koma bayan Allah, to shine ya ɓalle, shine ya zo da raba kan ƙasa, shine ya zo da raba kan al'umma. Jama'a mun fahimta? To duk lokacin da aka ce a haɗu, to ana haɗuwa ne akan gaskiya, ana haɗuwa ne akan kaɗaita Allah da bauta, ana haɗuwa ne akan bin Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce umirtu an uqatila nasa hatta yashhadu Allah ilaha illallah. An umurce ni in yaƙi mutane har sai sun shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah. Wannan shine asali na addini. Jama'a mun fahimta? To idan mutane suna tafiya akan wannan turban, duk wani abu da zai raba kansu, jefa kanka a cikin fitina ne ka fito da shi.
Duk wani abu da zai farraka su, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi Allah wadarai da mai wannan tsari. Amma duk lokacin da al'umma ta bauɗe wa sunna, al'umma ta bauɗe ma tauhidi, to nan dole a dawo da ita kan tauhidi, dole a dawo da ita kan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ya sa mu dace. To yau za mu tashi a farkon aya ta 160. Allah ya mana jagora. To sai Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها، ومن جاء بالسيئة فلا يجزى إلا مثلها وهم لا يظلمون.
Allah maɗaukakin sarki ya ce man ja'a bil hasanati, duk wanda ya zo da kyakkyawan aiki, ya aikata aikin alkhairi, falahu ashru amthaliha, Allah ya ce za a bashi ninki 10 abin da ya zo da shi. Falala ta Allah. Duk aiki da bawa ya aikata, idan aikin guda ɗaya ne, to ranar alkiyama za a ninka mishi aikin ninki 10 ne kafin a auna aikin. Banda Allah akwai wadda zai ma bawa haka? Wa man ja'a bis sayyi'ati, Allah ya ce amma wadda ya zo da mummunan aiki, ya zo da sabon Allah, fala yujza illa mithlaha, shi kuma ba za a mai sakayya ba sai guda ɗayansa da ya zo da shi. Shi yasa wuta Allah ya ce la yaslaha illa al-ashqa, Allah ya ce ba mai shiga sai matsiyaci na ƙarshe. Idan laifi mutum ya yi guda ɗaya, guda ɗaya da a rubuta. In alkhairi ya aikata guda ɗaya, za a ninka 10 zuwa ninki 700 zuwa malala. Amma a ce kuma har ɗaya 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 ɗayan nan ya zo ya yi galaba a kan wannan ninkin ba ninki, Allah ya ce la yaslaha illal ashqa, Allah ce ba mai shiga wuta sai maras rabo iyaka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah, inna Allah katabal hasanati was sayyi'at. Hadisul kudusi. Allah ya rubuta kyawawan ayyuka kuma ya rubuta munanan ayyuka. Thumma bayyana zalik, sai yi bayani a kansu daki-daki. Yanzu ba gashi mun karanta ba? Allah tushrik bihi shay'a wala taqtulu awladakum min imlaq wala taqrabu al-fawahisha ma zahara minha wama batan wala taqtulu an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqqi wala taqrabu mal al-yatimi illa billati hiya ahsan. Allah ya ce Allah ya rubuta kyawawan ayyuka, ya rubuta munanan ayyuka, thumma bayyana zalika, kuma kowanne yayi bayani daki-daki a kansa. Faman hamma bi hasanati, duk wanda ya yunkura yayi niyya zai yi aikin alkhairi, falam ya amalha, sai bai aikata aikin alkhairi ba, wani abu sai ya zo ya sha makance shi ko ya fasa yin aikin, kataba Allahu lahu indahu hasanatan kamila. Annabi ya ce Allah zai rubuta mai lada cikakke guda ɗaya. Bai fai aikin ba, banda Allah akwai wanda zai ma haka?